Wakilin ministan lafiya na tarayyar Najeriya, Profesa Muhammad Ali Pate. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa wannan guri. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, malam yana cikin gabatar da wannan nasiha sai ga shigowar shugaban majalisar malamai na ƙasa, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Taraba, shehin malami na Madina, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya shigo wannan fili. Mu muka ce ba abin ka bashin hujja. Allah ya ƙara wa Dakta lafiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara tsare mana ku. Kuma a daidai wannan lokaci shugaban malamai ya zo daidai sadda zai hawo wannan mumbari mai albarka, shi ma ya gabatar da tashi nasiha. Tare da dukkan girmamawa, ina gayyatar mai girma shugaban majalisar malamai da ya gabatar da tashi nasiha insha Allah. Allah ya taimake shi, ya yi mashi jagora da daidai harshen sa. Bari kira ɗaya daga cikin alaramomin na wannan ƙungiya, Alarama Ilyas Abdulaziz bin Gwa, ya karanta wasu ayoyi ko guda biyu kafin isowar shugaban majalisar malamai. Alarama Ilyas Abdulaziz Birnin Gwari. Ko bayan Alarama, karanta wasu ayoyi ko guda biyu kafin isowar shugaban malamai saboda tafiyar lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan safiya ta Lahadi 21 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1446, wanda ya dace da 22 ga watan Disamba kanun na farko, shekara 2024 miladiya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan rana mai matuƙar muhimmanci, ranar da za a rufe kamfin ɗin 'yan agaji na ƙasa da ake yi duk shekara, duk cikin wannan wata na Disamba. Allah mun gode masa akan wannan, kuma muna roƙonsa ya ba da lada da yawa ga wa'innan 'yan uwana 'yan agaji daga ɓangarori daban-daban. Wasu su manyan maluma ne, shehunai masu wa'azi, wasu su manya-manyan limamai ne, wasu su manya-manyan 'yan kasuwa ne, wasu su manya-manya ne na jami'an tsaro, amma kuma duka suka ba da kawunansu kan cewa za su hidimta wa addinin Allah, za su hidimta wa Wannan da'awa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sanya a gaba na yaɗa sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka dan agaji abin jinjinawa ne, muna jinjina muku, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba ku lada wato akan wannan babban hidima da kuka yi. Wannan kamfe naku da kuka fara kusan shi wata kwana 4 da suka wuce har zuwa yanzu, Allah ya sanya shi cikin wato mizanin kyawawan ayyukan. Babban kwamandan ɗan agaji shi Director Engineer Mustapha Sitti, addu'a ta musamman zuwa gare ka, Allah ya taimake ka, Allah ya maka jagoranci. Wannan jagoranci naka game da 'yan agaji jagoranci ne wato da ya ƙayatar sosai, jagoranci ne da yake burge mu, yake burge dukkan masu da'awar wannan sunna. Saboda haka Allah ya ƙarfafa ka da kai da waɗanda suke taimaka maka, Allah ya taimake ku. Kuma shi shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda duka wannan lamura suna gudana ne ƙarƙashin sanya idanunsa, ƙarƙashin taimakonsa, ƙarƙashin shiryawarsa da ba da shawarwarinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya masa kai alheri da dukkan ƴan uwa da suke tare da shi, suke taimaka masa, suke ba shawarwari, ake haɗa ƙarfi da ƙarfe domin wannan da'awa na sunna wato ya tafi kamar yadda ya kamata a wannan ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ba da lada, ya sanya albarka. Kuma ‘yan uwanmu da suka zo daga wurare daban-daban, wasu ma ba daga nan cikin gida Najeriya ba, a'a daga waje, wasu sun zo daga Cameroon, mun gani ɗan agaji da dama suka zo daga Cameroon, wasu daga Nijar, wasu daga Benin, wasu daga Togo, wasu daga Ghana, da kuma wanda suka zo daga jihohi daban-daban duka, kamar yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya sa a gama dukkan abin da za a yi a nan aikin alheri a yau, kowa ya koma gidansa saliman ganiman.
Amin.
Mu mun hau nan ne domin mu faɗi irin waɗannan kalmomi, mu kuma gaisa da ‘yan uwa. Jiya ba mu samu halarta ba saboda wasu ɗan dalilai, amma gashi alhamdulillah ga muna nan yanzu muna tare da ‘yan uwa duka. Allah ya taimake mu.
Amin.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitacciyar nasiha da fatan alkhairi kenan muka saurara daga bakin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Yan uwa masu albarka, sadda dakta yake ainihin wato gabatar da wannan nasiha, sai ga shigowar wakilin shugaban wannan taro, wato NSA Malam Nuhu Ribadu, Allah ta'ala ya tsare mana shi, wanda ya samu cikakken wakilci na mai girma na sanatan ainihin wato Bauchi ta Kudu, Distinguished Senator Shehu Buba Umar. Gashi ya riga ya iso wannan fili. Ranka da muna maka barka da shigowa. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi da wannan kulawa da aka bada. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka samu isowar ɓangare na shugabanci, mun samu isowar manya-manyan malamanmu. Na hango shehi malami Dr. Jamilu Zarewa ya shigo wannan guri. Dakta, muna maka barka da shigowa. Na hango Dr. Ismaila Kumo, shi ma ya shigo. Dakta, muna maka barka da shigowa. Na hango shehi malami Malam Abbas, ɗaya daga cikin limamanmu a headquarter, ɗaya daga cikin malamanmu na da'awa a wannan tafiya, Malam Abbas Uzairu.
Na hango Sheikh Aliyu Abdullahi Talax, na hango Dr. Nasiru Abdulrahman da sauran manya-manyan malaman duka ga sunan. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ainihin wato taro kamar yadda aka ainihin wato ambata. Abu na farko da za mu fara da shi shine jawabin shugaban taro, kuma alhamdulillah shugaban taro ya iso, wanda ya samu wakilcin mai girman Sanata Shehu Buba, shine zai ainihin wato yi nashi jawabi yanzu insha Allah ta'ala. Tare da girmamawa muna gayyatar mai girma sanata ya zo ya gabatar da ainihin wato wannan jawabi nasa. Allah maɗaukakin sarki ne.